Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 50. Idanun sai ɗan rantse jinya da ta rantse tafin hannunsa cikin nata, tana mammatse mishi hannu da janya shi cikin yanayin tsoro. A jiya zuciya soke tare da girgiza mata kansa, hannunta ya ɗan murza sannan suka nufi cikin falon na Baba Malam. Jin an taɓa ƙofar falon ya sa dukkan suka zuba wa ƙofar idanu don ganin mai shigowa. Ganin Saifuddin ya sa Baba Malam ɗan sakin murmushi, take kuma sai ga Zaliha ta biyo baya. Dan dama hayan Saifuddin ɗin ne ke riƙe da hannunta. Da sauri Baba Malam ya ɗauke kansa daga kallonta, take yanayin annurin fuskarsa ya sauya. Jiya kwata-kwata ma baya son ganinta, hakan ya sa ya kawar da kansa gefe. Saifuddin na riƙe da hannunta suka ƙaraso cikin falon, haka ban Baba Malam ɗin ya ƙaraso. Ita kuwa Zaliha kanta na ƙasa, hawaye ne kawai ke ta tsiyaya daga cikin idanunta. Sakin hannunta Saifuddin ya tare sauka daga kan wheelchair ɗin nasa, ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ita ma Zalihan zubewa ta yi a ƙasa, wanda hakan ya sa kusa rabin jikinta ya shiga jikin Saifuddin. Gaba ɗaya idanunta sun rufe, ƙwalla ce kawai a cikinsu. Hawaye wannan kora wani kamar an kunna sabon famfo. Kifa kanta ta yi akan ƙafafun Baba Malam da ke zaune, lokaci guda ta saki wani irin kuka mai taɓa zuciya. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah Baba Malam ka yi haƙuri ka yafe min, kan mutu da fushinka na tuba ka yafe min ko zan samu kyakkyawar rayuwa. Idan baka yafe min ba ni ma mutuwa zan yi, wallahi na yi nadama abin da na aikata, na tuba ka ji kaina ka yafe min." Ta ƙare magana tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Cikin fushi Baba Malam ya janye kafarsa baya, hakan ne yasa ta ɗago da kanta tana kuka sosai. Haɗe hannuwan ta waje ɗaya ta alamun roƙo. Cikin matsanancin kukan ta ɗaga idanu ta kalli Malam Adam da kuma ya Ahmad, gani dai sun kaura kansu daga kallonta. Alama har yanzu suna fushi da ita. Duk da kanta tai tana wani irin kuka mai taɓa zuciya, hakan ne yasa Saifuddin ɗaura hannunsa akan nata ya riƙe kam. Jin haka yasa ta sake mannewa a jikinsa tare da kama hannunsa tana jijjigawa. Kuka take sosai, wanda hakan yasa yake jin wani abu na taɓa zuciyarsa. Ko wani daga hawayen ta ɗaya tamkar ɗigan narkakken dalma ne akan zuciyarsa, haka yake ji. Daren Kadi ne ya gyara zama zuciyarsa cike da tausayin Zaliha saboda da take kuka, wanda daga gani ka san daga cikin ƙarƙashin zuciyarta da kuma ranta yake fitowa. A sanye ya ce, "Yafiya ga Zaliha ita ce alfarmar da nake nema a wajen Kamalan Bashir. Hakika Zaliha ta aikata ba daidai ba, wanda lokacin ni kaina sai da na ji babu daɗi. Amma a yanzu tabbas ta gane kuskurenta kuma ta yi nadama. Shi kansa wanda ta gudanar din na tabbatar da ya yafe mata, tun daga shi da kansa ya ɗauko ta dan su zo su baka haƙuri. Dan Allah Malam Bashir ku yafe mata. Kada ku manta ba cewa ita mace ce mai raunin zuciya. Rashin yafe mata zai iya haifar da wata sabuwar matsalar. Abin zai yi mata yawa. Har yanzu Zaliha yarinya ce karama. Damuwa kaɗan zai iya haifar mata da matsala. Da wani ɗaya za ta ji, da rashin ƴar uwarta ko da fushin da kuke da ita? A yanzu albarka ku take nema kawai, ba wai ɓacin rai da fushi ba. Ni dai ina roƙa mata alfarma dan Allah a yafe mata." Kai ba malam girgiza tare da miƙewa tsaye. San baya jin zai yafe wa Zaliha, saboda har yanzu akwai kunci da bakin cikin da ta shayar da shi kwance a cikin zuciyarsa. Kuma ma bai san niyyarta ba, dole ya wani abu don gano me ke cikin ranta. Juyawa ya niyyar barin falon, cikin ba zata ji an riƙo hannunsa. Dan juyawa ya afsace dan ya san cewa Zalihan ce kawai za ta yi mishi haka, amma ga mamakinsa sai ga Saifuddin ne, wanda idanunsa gaba ɗaya sun ciko da kwalla, sannan sun yi jajir. Sakin hannun Baba Malam ɗin ya tare da haɗe hannayen soje ɗaya alamun roƙo. Kansa ya riƙa jujuyawa yayin da hawayen suke gaba da zubowa. Zaliha kuwa sake shigewa jikin Saifuddin ɗin tare da ɗora kanta akan kafaɗarsa, tana wani irin kuka mai matuƙar tsuma zuciya. Kukanta ko shi ke sa Saifuddin ya ji kansa kamar zai fashe. Haka kuma har cikin ransa yake jin kukan nata. Ci gaba da jijjigawa Baba Malam kai, alama yayi haƙuri ya masa afuwa. Jikin Baba Malam ne ya matuƙar sanyi, ganin hawaye a cikin idanun Saifuddin ya sa ya ji gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya. Idanunsa ya ɗan limshe tare da komawa ya zauna akan kujera. Dama shi tun farko zuciyarsa mai rauni ce akan Zaliha. Tausayinta ne ke mai ko ina na jikinsa, ga kuma jimamin rasuwa a Maryam wanda yake jin ta dawo masa sabuwa. Kansa ya kifa da kujera yana kuka. Ya Aminu da ke zaune a can gefe kamar mutum mutumi kuwa, idanunsa kawai ya zuba musu. Shi kama duniya yana jin cewa tunda matarsa ta rasu ta barsa, shikenan duk wani jin daɗi da farin ciki sun ƙare masa. Dago kai Baba Malam ya da idanunsa wanda suka yi jajar, cikin sanyi murya ya ce, "Tabbas kin shayar da ni bakin ciki mara misaltuwa, kin yi min abin da duk a cikin 'ya'yana babu wanda ya taɓa min. Kin ƙi bin zaɓi na, sannan kika gudu kika bar gidan mijinki ɗakin aurenki ba da izinin mijinki ba." Farin hankaci ɗin da ke hannunsa ya sa inda ya share ƙwallon da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin idanunsa. A jiya zuciya soke sannan ya ce, "Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, shi kika saba wa kika wulaƙanta auren shi. Shine aljanna ki take ƙarƙashin diga-diginsa, don haka shi zaki ba wa haƙuri ba ni ba. Ya fi sa zaki nema da kika fita ba da izinin shi ba, sai ya yafe miki kafin ni in yafe miki." Da sauri ta juyo ta fuskanci Saifuddin, murya na rawa kana murya a dasashe ta ce, "Ka yi haƙuri Hamma Saif, ka yafe min. Insha Allah har iya raina da mutuwata ba zan sake fita ba sai da izininka. Ko bakin gate ba zan sake zuwa ba sai da izininka." Haɗe hannayen ta yi alamun roƙo kana hawaye na kwaranya a fuskarta. Kan shi riƙa jujjuya mata yana mai jin zazzafin tausayinta. Murya na rawa ta kuma cewa, "Dan Allah Hamma Saif ka yafe min." Kan shi kuma jujjuya mata tare da mata alamun ya yafe mata duniya da kiyama. Sai kuma ta juya da sauri ta kalli Baba Malam, murya a raɗe ta ce, "Baba Malam ka yafe min, shi ya ce ya yafe min." Gyara zama Baba Malam ya kana ya ce, "To in na yafe miki, me shirin ki na gaba da zaki sake gudanarwa? Ko dai kin yi tuba na gaskiya ne zaki zauna a ɗakin mijinki ko ba zaki zauna ba?" A hankali ta sunkuyar da kanta, zazzaban hawaye na zuba, murya na rawa ta ce, "Babu inda zan je, duk rantsi ko da ba daɗi zan zauna Baba Malam, zan yi biyayya kwatankwacin wadda Adda Maryam ta yi maka, ko da daɗi ko ba daɗi zan zauna." Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, hatta shi kanshi Baba Malam tausayin ta ya rufe shi. Cikin sanyi ya ce, Kin san yayi aure bayan guduwarki? Cikin kuka ta ce, ban sani ba sai da na je gidan shi na ga matar da ɗan shi. Kai jinjina tare da cewa, to ki koma gidanki ɗakin ki, ban kuma yarje miki fitina da abokiyar zaman ki ba. Ki zauna lafiya da ita da ƙannen shi da yayin shi. Kada in ji wani abu tsakaninki da abokiyar zaman ki. Kada ki tsokane ta ko kaɗan, in kuma ita ce ta tsokane ki mata uzuri ki yafe mata. Kada ki ce za ki rama duk abin da ta yi miki. Cikin wani irin masifaffen kuka ta ce, to baba malam, insha Allah za ka same ni mai bin umarninka. Kan shi ya gyaɗa cikin tausayinta a ran shi, saboda kukan nata na ƙunshe da abubuwa da dama. Cikin sanyi ya ce, kada ki tauye haƙƙin mijinki a kanki. Zaliya, kada ki hana shi abin da duk Allah ya halatta mishi a kanki. Cikin rawar murya ta ce, to insha Allah zan zauna da shi sai dai in shi ya ce baya so na. Wani irin tausayinta ne ya rufe su baki ɗaya. Cikin taushin lafazi ba malam ya ce, tabbas kin ci albarkacin daren kadi da kuma Saifuddin, saboda haka ki je na yafe miki duniya da kiyama. Ina roƙon Allah Ubangiji kuma ya shirye ki, ya sa miki imani a zuciyarki, baki zaman lafiya da mijinki da abokiyar zamanki. Hakika kin kuntata wa zuciyata, kin shayar da ahalinki bakin ciki. Maryam har ta koma ga ubangijinta bata taɓa saba magana ta ba ko da kuwa so ɗaya ne. Na aurar da ita ga zaɓi na kuma ta amince duk da cewa ba ta so, amma ta yi min biyayya. Haka kuma bata taɓa saba wa mijinta ba. Gashi Allah ya ɗauke ta a daidai lokacin da kowa yake buƙatar ta. Ya Allah ka ji kan Maryam, ka sa aljanna ta zama makoma a gare ta. Kuka ne ya ƙwace ba malam ɗin wanda hakan koyi matuƙar taɓa zuciyoyinsu. Hakan ne kuma ya sa hawayen da ke cikin idanun Saifuddin samun damar gangarwa zuwa kan kuncinsa. Zaliya ko kuka sosai take kamar ranta zai fita. Haka ma ya Ahmad, wannan karan hatta Malam Adam da Rankadi sai da suka yi hawayen tausayin ahalin. Ya Aminu kan bai iya yin kuka ba saboda a yanzu kukan zuciya yake wanda ya fi na fili ciwo. A daidai wannan lokaci ko shi kaɗai san me yake ji. Cikin matsanancin kuka ta rarrafa inda ta ƙarasa gaban ya Ahmad wanda ke kuka sosai. Tana zuwa ta kifa kanta akan cinyarsa tana kuka sosai haka maza ta shiɗe. Hannu ya Ahmad din ya sa ya dafa kanta lokaci guda ko ƙarfin kukansa ya ƙaru. Gaba ɗaya falon ya ɗauki shiru, babu abin da ke tashi sai sautin kuka an rasa mai rarrashin wani. Hatta Malam Adam da Dran Kadi gaba ɗaya jikinsa a mace yake, gaba ɗaya zuciyoyinsu sun yi rauni. Da kyar ba malam ya iya share hawayensa, cikin muryar da ta ɗan dashe ya ce, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya, ki tashi ki koma ɗakin mijinki. Sannan mijinki ya amince miki duk sanda kuka samu lokaci ku je gidan Maryam, ta bar min wasiyar ta yi miki ajiya a cikin durowar ta jikin gado. Hannu ya sa ya share hawayen shi kana ya ci gaba da cewa, kuma matuƙar kika sake mugun saɓawa Saifuddin ba irin wanda dole akwai shi tsakanin ma'aurata ba, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba Zaliha. Kuma daga wannan lokacin ki cire kanki daga mazaunin ƴata. Jin ba malam ɗin nisa cikin kuka ta ɗago daga jikin ya Ahmad. Dawowa gaban ba malam ɗin ta tare da durƙusa gwiwinta a ƙasa. Kanta ta ɗora a jikin ba malam ɗin tana wani irin kuka mai ɗaga hankali. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, ga kuma wani shekara da take saki wanda ya sa numfashinta ya kamar zai ɗauki. Cikin kuka da kuma muryarta wanda bata fito ba sosai ta ce, na gode ba malam, na gode sosai da ka yafe min, kuma insha Allah zaka same ni mai biyayya a gare ka da shi Hamma Saif. Kuka take sosai har da majina. A hankali Saifuddin ya haɗe hannunsa tare da limshe idanunsa alamar godiya. Still kuma hawaye ne kwance akan fuskarsa. Murmushi ba malam ya tare da sanya hannu ya shafa kan Saifuddin din. Tabbas Saifuddin mutum ne mai nagarta da kuma zuciyar imani. Sai yanzu yake ƙara aminta cewa ba zai taɓa da na sanin bawa Saifuddin auren yarsa ba. Hakika Saifuddin ya cika mai kyakkyawar zuciya. Tabbas irinsa a duniya ba su da yawa. Malam Adam ne ya rarrashi ya Amur wanda ke ta kuka. Dran Kari ne yau ba malam din godiya. Gani irin kukan da take sa malam yau Saifuddin alama cewa ya ɗauki Zalihan su je. Wheelchair ɗinsa ya hau sannan ya sanya hannu ya ɗago ta. Kuka take sosai, haka ya riƙe hannunta suka fice daga cikin falon. A nan cikin korido ɗin ƙofar falon ya tsaya tare da zaro hankaci a aljihunsa. Idanunsa wanda suka ɗan limshe ya zuba mata, sannan ya miƙa mata hankacif ɗin. Cikin wani irin zazzafan kuka ta faɗa jikin shi tare da kife kanta bisa cinyoyin shi. Ta saki kuka mai cike da rauni. Wani irin tausayin ta yake ji yana ratsa shi, a hankali ya ɗan ɗago da kana ya miƙa mata hankacif ɗin. Hannunta na rawa haka ta amshi hankacif ɗin. A hankali ta goge hawayen fuskarta tana sakin shashsheka. Cikin shashsheka kuka da kuma muryarta da ta shaƙe ta ce, "Ayya Hamma Saifuddin, ka yi haƙuri ka kai ni da bawa su mami da su Anti Libna haƙuri, dan su ma fushi suke da ni." Kyawun idanunsa ya ɗan limshe tare da jinjina mata kai, alamar to. Hannunta da ke cikin nasa ya ɗan murza sannan suka nufi ɓangaren mamin. Har zuwa yanzu ko bata daina sakin shashsheka kuka ba, hasali ma maimakon kukan nata ya tsaya, ƙaruwa yayi, saboda wani irin yanayi da take jin kanta a ciki. A nan bakin ƙofar shiga sashen mamin ya tsaya, saboda a ganinsa bai kamata ya shiga masa kai tsaye ba tare da an masa iso ba. Ganin ya tsaya ne yasa ta juyawa ta kalle shi, gani ta ya zuba mata kyawawan idanunsa, wanda da zarar ta kalli cikin to sai ta ji wani iri a jikinta. Da limshe idanuwansa ya tare kuma buɗe su lokaci guda. Wani irin abu ne ta ji ya bi jikinta, haka yasa ta zare hannunta daga cikin nasa. A hankali ta murɗa handilin ƙofar falon ta shiga bakinta ɗauke da sallama, wanda muryar ta ko fita da kyau ba ta yi tsaba kukan da ta yi. Mami, Anti Libna da kuma Gwaggo Maryam da Ziyada, sai kuma su Zainab da Ubaida ne ke cikin falon. Jin sallama Zalihan ne yasa su duka suka ɗauko kai suka kalle ta. A hankali take takawa har ta ƙaraso cikin falon. Da ɗan sassarfa ta je ta faɗa jikin mami tare da sakin sabon kuka mai sauti. Rungume Zalihan mami ta tana mai jin matsanancin tausayin ta a ranta. Jin mamin ta rungume ta ne sa ta ƙara volume ɗin kukan nata. Haka falon ya ɗauki shiru, babu abin da ke tashi a cikinsa sai sautin kukan Zaliha. Hakan ne sa hawayen da ke cikin idanun mami suka samu damar gangarowa. Cikin shashsheka kuka ta ɗago daga jikin mamin, murya tana rawa ta ce, "Mami, dan Allah ki yafe min, kin ga mama malam ma ya yafe min, kuma ya ce na koma ɗakin mijina na zauna. Fushin baba malam ya tsorata ni sosai mami, wallahi ba zan sake gudu ba. Na san na yi kuskure mai girma da na tafi na baku. Bayan kuma a duniya bani da wasu sama da ku.
Dan Allah mami, ke ma ki haƙuri kin ji. Ya Ahmad dina ma ya yafe min. Ta ƙare magana tana mai kamo hannun mami ta riƙe. Murmushi mami ta tare da share hawayenta. Tabbas ta ji daɗin cewa ba malam ɗin ya yafe wa Zaliha. Don ko ita ma a dole ta ki kula Zalihan ba wai dan tana fushi da ita ba. Duk da mata san cewa abin da Zalihan ta yi bai dace ba, amma fushin da ake da ita yayi yawa. Ba a fushi mai tsanani da ya mace irin haka. Dan shafa bayan Zaliha ta cikin kulawa ta ce, "Kukan ya isa haka Zaliha, tabbas na ji daɗi ƙwarai da ba malam ya yafe miki. Ni da matan can Zaliha ba fushi nake da ke ba, kuma na yafe miki. Sannan dan Allah kada ki sake kamanta irin kuskuren da kika yi a baya, kin ji? San guduwa ga ya mace ba ɗabi'a bace mai kyau. Ki zauna a gidan auren ki zama mai kyau, kar ki saba wa mijinki. Ta sanadiyar hakan da zaki sai kiga kin samu shiga aljanna da yadda Allah." Cikin kuka ta jinjina kanta alama gamsuwa da kalaman mamu. A hankali ta dan janye jikinta tare da tashi ta koma gaban Goggo Maryam. Durƙusawa ta tare da ɗaura kanta akan cinye Goggo Maryam ɗin. Cikin shashsheka kuka ta ce, "Dan Allah Goggo Maryam ki yafe min, na san ke ma kina fushi da ni. Dan Allah ku yi haƙuri, yanzu albarkar ku nake nema." Goggo Maryam ko dan share hawayen da ke cikin idanunta cikin sanyi ta ce, "Babu komai Zaliha, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Fata na dai shine ki nutsi ki zaman aurenki, insha Allah zaki ga albarka na ta bibiyar rayuwarki." Kanta da jinjina cikin sanyi ta ce, "Na gode sosai Goggo." Tashi daga jikin goggon nata ta yi, kai tsaye jikin Aunty Lubna ta faɗa. Rungume ta yi kam tana dan sakin shishsheka kuka. Ita ma Aunty Lubnan hawaye ne ke cikin idanunta. Sai da suka yi kuka sosai kafin Zaliha ta sake riƙe Aunty Lubna. Cikin da sashen muryarta ta ce, "Anti dan Allah ki yafe min, ki daina fushi da ni. Kin ga ya Ahmad ma ya yafe min." Wani irin tausayin Zaliha ne ya cika zuciya Aunty Lubna, cikin kulawa ta ce, "Ni dama ban kullace ki da komai ba Zaliha, wallahi na yafe miki har cikin zuciyata." Ziyarar da ke zaune a gefe shi ta taso tare da karasuwa ta rungume yayar ta. Nan ta saki kukan tausayin su. Juyawa Zaliha ta tare da rungume Ziyadan, wanda yanzu take ganin ta kamar Adda Maryam. Dan sanyin zuciyar Ziyada da na Adda Maryam din iri ɗaya ne. A can ƙofar shigowa falon kuwa Saifuddin ne zaune ya sunkuyar da kansa ƙasa. Zakariya wanda shigowarsa gidan kenan ya hango Hamma Saifuddin zaune akan wheelchair ɗinsa. Hakan ya sa shi karasuwa da sauri. Fuskarsa ɗauke da ɗan murmushi ya taɓa kafaɗin Saifuddin ɗin tare da cewa, "La, Hamma Saifuddin kai ne?" Murmushi Saifuddin ya tare miƙa wa Zakariyan hannu suka gaisa. Fuskar Zakariyan ce ta ɗan fidda rauni a sanye ya ce, "Hamma da Adda Zaliha kuka zo?" A hankali jinjina masa kai alamin eh. Wani irin daɗi Zakariya ya ji a cikin ransa, shikenan ya san ba malam ya yafe wa Zaliha. Cikin zumuɗi ya kama saman wheelchair ɗin Saifuddin ɗin tare da cewa, "Hamma mu shiga ciki to." Haka suka shigo cikin falon na mami bakin Zakariya ɗauke da sallama. Har tsakiyar falon Zakariya ya karaso da Saifuddin ɗin, nan cikin body language ɗinsa ya gaida mami da kuma Gogo Maryam. Fuska a sake haka suka amsa masa. Gaishe da Aunty Lubna yi, ita ma ta amsa tana yi masa murmushi. Dan Allah ma ya sani ita kam Saifuddin ɗin na burge ta. Mutum ne shi mai mutunci da kamun kai, babu ruwansa da cewa shine ƙasashe ne. Abin da ta fahimta ma shine kasarsa ado ta zame masa. Dan idan yana kan wheelchair ɗinsa zaka ɗauka cewa wani sarki ne mai cikakken iko. Sosai abin ke yi masa kyau. Zainab da Ubaida ne suka gaida shi, cikin body language ɗinsa ya amsa yana ɗan murmushi. Su kam da ganin sa mamaki ya kusan kashe su. Sun san dai Zaliha gurgu kuma kurma ta aura, amma ko kusa ba san haɗuwa da kyawun sa ya kai haka ba. Dan idan ma ba dan sun san cewa shi gurgu ba ne, to za su ce ya hau keken ne kawai dan ƙara wa kurjinin sa armashi. Ubaida ce ta jinjina kanta a cikin zuciyarta ta ce, "Lalle Zaliha ba ta da hankali. Wace mace ce za ta samu wannan santalilan namijin sannan ta gudu ta barsa? Ai irin Saifuddin ko da nakasar mata wawan su suke, saboda ko ba komai akwai kyau da cikar haiba." Ziyara ce ta taso daga cikin Zalihan tare da ƙarasuwa gabansa, dan durƙusawa ta cikin sanyi murya ta ce, "Hamma Saifuddin ina wuni?" Murmushi wanda ya bayyana fararen haƙoransa, hannu ya sa ya dan shafa kanta cikin kulawa ya jinjina mata kai alamun lafiya. Zakariya ko ƙarasa wajen Zaliha wanda kanta ke jikin Aunty Lubna tana ta faman sakin shi sheka kuka. Cikin sanyi ya ce, "Adda Zaliha." Dago kanta ta kalle shi, sai kawai ta faɗa cikin jikinsa tana sakin kuka. Shi kansa Zakariya sai da ya kwalla. Da kire sai ta iya tsere kukan nata. Hannunta ya kamo sana ya haɗa da Saifuddin cikin kulawa ya ce, "Mu je na raka ku faɗin mama." Hakan ko aka yi faɗin mama ya kai su. A nan falo suka iske mama, Anti Ruda da kuma Anta Aisha. Da mama da dai sauran ƴan uwanta arnaku gaba ɗaya sun yi jugum-jugum. Jin motsin shigowarsu da kuma ƴar siririyar sallama Zalihan ne ya sa su ɗago idanun suka kalle su. Zaliha na tafiya a sanye yayin da Zakariya ko ke tura saman keken Saifuddin ɗin. A haka suka ƙaraso cikin falon. A nan gaban mama Zaliha ta durƙushe tare da ɗan ɗaura kanta akan cinyar maman. Hakika uwa uwa ce, komai munin halinta kuwa tana nan a mazauninta na uwa. Sannan kuma ba a taɓa sanja ta. Idanu Zaliha ta limshe, haka nan ta ji wani sabon kuka na son zuwar mata. Su mama ko gaba ɗaya tun shigo wasu idanunsa akan Saifuddin suke, musamman ma Anti Ruda da mama, don tunda suke ba su taɓa ganin sa ba. Ganin hakan ne sa Saifuddin sakin ɗan murmushi tare da kai da su cikin body language ɗinsa da Anti Rudan da kuma Anti Aisha. Fuska suke ko Anti Aisha ta amsa masa. Anti Ruda kam idanu ta zuba masa tana mamakin tsantsar kamala kwarjini da kyansa. Juyawa ya ɗan kalli mama cikin yanayin girmamawa ya gaishe ta. Idanu ta ɗan zuba masa a sanye da muryarta da ta ɗan dashe saboda tsabar kukan da ta yi. Idanu ta ɗan zuba masa a sanye da muryarta wadda ta ɗan dashe saboda tsabar kukan da ta yi na rasuwa Adda Maryam ɗin, ta amsa masa. Lokaci guda kuma ta yi ƙasa da kanta, saboda haka nan ta ga ya mata wani kwarjini a cikin idanunta. Kunya mai ƙarfi da dana sani suka rufe ta, don kwata-kwata bata ɗauka haka yake ba. Ta ɗauka irin masakan nan ne masu matacciyar zuciya, wanda sun kele sun yaɗe sun shanye, irin wanda ba za su iya amfana wa kansu ba ma bare wani. Dago kai Zaliha ta kalli mama, dan lumshe idanunta da ke zubar da ƙwalla ta a sanye ta ce, "Mama." Duban ta mama ta tare kura mata idanu. Dan jan shishsheka kuka ta cikin muryar da ba ta fita sosai ta ce, Na aikata laifi mafi girma wanda yasa saboda haka babana da kuma duka ƴan uwana suke fushi da ni. Sanadiyar haka har Adda Maryam ta rasu ba mu sake ganawa ba. Na bar kowa da komai saboda idanuna sun rufe da son wanda ni kaina yanzu na yadda cewa ba zan sake ganin shi ba. Sai dai kuma na san a wancan lokacin da ban samu goyon bayan ki ba mama, tabbas da ba zan tafi na bar kowa ba. Na yi kuskure mai girma a rayuwata, wanda kuma bana fatan maimaita irinsa a gaba ɗayan rayuwata. Fushin baba malam da Hamma sai fushin Allah ne, ba kuma zan so su sake fushi da ni ba. A yanzu albarka kawai nake nema, saboda na ɗauki alƙawarin zan zauna a gidan aure na da daɗi ko ba daɗi. Saboda haka ina buƙatar kyakkyawan fata daga gare ki, domin har gaban abada ke uwa ce a gare ni, wanda kuma ba zan taɓa canza ki ba. Ta ƙare magana tana mai kama hannun mama. Na hawaye ko wannan kora wani akan fuskarta. Idanun maman ne suka ciko da hawaye. Tabbas ta yi nadama abin da ta aikata da binzaga kafar ƴar uwarta. Tun daga lokacin da labarin rasuwar Adda Maryam ya riski kunnuwanta, ta yi nadama ƙwarai, sannan jikinta ya yi sanyi sosai. Duban Zaliha ta yi sosai, gani da Zalihan ta rame ta zama wata abin tausayi, lokaci guda ta fita hayyacinta, yasa ta ji kuka na son zuwar mata. Cikin sauri ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta, don tsayawa ta zai iya bayyana da raunin zuciyarta. Tana gab da shiga ne ta ce, "Allah ya ba ku zaman lafiya, Zaliha." Ganin haka yasa Zaliha kwantar da kanta a jikin kujerar da maman ta tashi, ta saki wani marayan kuka. Anta Aisha ce ta share hawayen da suka cika idanunta. A sanye ta kalli Zaliha cikin sanyi ta ce, "Jiya Solomon da matarsa sun zo sun yi gaisuwa, sun ce suna son ganin ki, akwai abu mai muhimmanci da suke son sanar da ke. Da lokacin ba mu san inda yake ba, sun kira layin ki kuma baya shiga, amma sun ce za su zo nan ba da dadewa ba." Wani irin sanyi ne ziyarci zuciyar Zaliha, Allah ya sa musulunta za su. Allah ya sa musulunta su ce ta yi sanadin zuwan ta garin Numan. Cikin nutsuwa ta ce, "Sai mutum kama ta kuje, Allah Ubangiji yi wa rayuwa auren ku albarka, ya ba ku zuri'a mai albarka." Kansa ya dan jinjina, sannan a hankali murza wheelchair ɗinsa ya karasa har gaban Zaliha. Hannunsa ya sanya ya dan dago kafaɗinta tare da miƙar da ita tsaye. Hannun da ya kama cikin nutsuwa ya ja ta suka nufi hanyar barin falon. An tuno da ko baki ta saki tana kallon sa suka fice daga cikin falon. Haka suka fito compound ɗin gidan yana riƙe da hannunta, yayin da Zakariya kuke biye da su a baya sai kallon sa yake. Sai a sake ganin dacewa Hamma Saifuddin ɗin da Zaliha. Kallo ɗaya zaka masa kamar dan su biyan aka yi kowannen su. Sule direba na hango su cikin hanzari ya buɗe musu murfin motar. Zuwa lokacin kwatana har madaran kadi ya bar gidan, dan dama akwai inda zai je. Sakin hannunta ya tare da juya ya sake bawa Zakariya hannu suka yi musabaha. Cikin ɗan jin daɗi Zakariya ya ce, "A sauka lafiya Hamma, Allah ya saka da alkhairi." Kai jinjina masa ne shige cikin motar bayan ita ma ta shiga. Cikin nutsuwa Sule direba ya ja motar suka bar gidan. Zakariya ko sai da ya ga tafiyar kafin yake komawa cikin gidan. Tunda suka baro gidan take sakin shishshika kuka, haka ta ɓoye kanta cikin cinyoyin da tana sakin wani numfashi mai zafi. Duk abin da take yana lura da ita, amma sai kawar da kansa gefe kamar bai ganta ba. Sai da tafiyar ta ɗan yi nisa kafin ta ɗago kanta, a hankali ta soke idanunta a kansa. Wasu hawaye masu zafi ne suka sako daga cikin idanunta. Ji ta yi gaba ɗaya zuciyarta ta yi rauni sosai. Wani irin kima da kuma girmansa ne suka cika idanunta. Tabbas a yau ya taimake ta, ya yi mata abin da mutane da yawa suka kasa yi mata shi. Yau ya zame mata inuwa kuma majingina, ya kare ta daga rana sannan ya yi ƙoƙarin haskaka rayuwarta. Ya ɗauko ta daga duhu ya kawo ta cikin haske. Da me za ta saka masa? Wani irin kuka ne ya zo mata, hakan ya sa ta faɗa jikinsa tare da rungume su amkam kamar za ta haɗe su wuri ɗaya. A sakamakon hakan kuwa wani irin shock ya ji a jikinsa, karan farko kenan da ta fara shiga cikin jikinsa dan kanta. Hannayenta ta sanya ta zagaye shi tare da ɗora kanta akan faffaɗan ƙirjinsa. Ta saki wani irin kuka mai taɓa zuciya. Cikin kukan nata ne ta cusa fuskarta cikin ƙirjinsa, wanda hakan ya sa botaran da ke gaba rigarsa ɗan ɓallewa. Take ko faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana. Hakan ne kuma ya sa a hankali hancinta da labbanta da bakinta ke goga ƙirjin nashi. Wani irin kuka take yi mai taɓa zuciya. Still kukan take tana ɗan jujjuya kanta a cikin ƙirjinsa. Hakan da take yi ne ya sa gaba ɗaya jikinsa ya weak. Wani irin abu ne yake ji na yawo a jikinsa, wanda zai iya rantsewa cewa tunda yake a duniya bai taɓa jin irin hakan ba. Wani fitinannen feeling yake ji, gefe guda kuma ga wani pleasure da ko sex suke da Amina bai taɓa jin irin wannan pleasure ɗin da feeling ɗin ba. Babu abin da ke zautar da tunaninsa kamar da tattausan laɓa bakin ta ke goga fata ƙirjinsa. A hankali ta ɗago kanta ta zuba mishi ido, shi ma ido ya zuba mata. Goshinta ta manne da haɓarsa, cikin murya mai sarƙewa haɗi da shesheka kuka ta ce, "Na gode, na gode, na gode sosai Hamma Saif. Tabbas ka taimake ni a rayuwa sanadin ka gashi ba malam ya yafe min. Na gode maka ƙwarai matuƙa. Allah Ubangiji ya biya maka buƙatunka na duniya da lahira. Allah ya faranta maka kamar yadda ka faranta min. Allahu Rabbi ya gafarta maka zanubanka kamar yadda ke sanadin yafe min da baban malam yayi. Tabbas ka min abin da kowa ya kasa min. Na gode sosai Hamma Saif." Kuka ne ci karfinta sai kawai ta sake rungume shi sosai. A hankali ya ɗan lumshe kyawawan idanunsa wanda suka soma rinewa zuwa kalar ja. Hannunsa ya sa ya tallaɓo haɓata tare da ɗan ɗago fuskarta. Hakan shi ya ba fuskokinsu damar kusanci da juna. Idanunsa wanda suke ɗan limshewa kaɗan kaɗan ya zuba mata. A hankali ya matso da fuskarsa gare ta, hancinsa na gogan na juna. Goshinsa ya ɗora akan nata, hancin shi na bisa tsinin hancinta. Haɗuwar numfashin soje ɗaya shi ya sanya suka limshe idanu a tare. A hankali laɓanta suka ɗan buɗe saboda shesheka kukan da take yi. Ɗan buɗe idanunsa yi, kana ya ƙurawa kyawawan laɓanta shanyayyen idanunsa. Wani irin abu ne ke yawo a cikin jikinsa. Haka yake ji kamar ya kamo kyawawan laɓanta ya yi kissing ɗinta. Idan shi ya maida ya limshe tare da zaro harshen shi ɗan lashe tattausan lips ɗinta. Da sauri ta buɗe idanunta. Ganin haka sai kuma ya janye fuskarsa baya yana sakin wani irin ajiyar zuciya. Yi kamar ba shi ya lashe labban nata ba. A hankali ita ma ta ɗan janye jikinta baya. Nan kan kafaɗarsa ta ɗora kanta, a hankali take sakin ajiyar zuciya. Har yanzu ko idanunta ba su daina zubar da ƙwalla ba. Sai dai a cikin zuciyarta farin ciki ne mai tarin yawa. Ji take kamar an yaye mata duk wata damuwa ta duniya.
Yafiyar Baba Malam da na Hamma Saif ya sanya tana jin kanta a wata sabuwar duniya ta daban. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, sannan ku yi haƙuri na rashin zuwan labari a jiya, wanda wani al'amari ne ya faru na tashin hankali amma ba gare ni ba. Wani maƙwabcin mu abin ya faru wanda kuma kamar uba yake a gare ni. Wanda hakan jiya ya saka ban samu damar yin aiki ba ko musƙalin zaratan har a babbar tashar mu ta tsakar gida. Wanda wannan abin amfani na yau da kullum, wato gas na girki, shine wani mummunan ta'adi wanda ban taɓa ganin irinsa ba. A zahiri da farko har jami'an tsaro da suka zo duba abin sun yi tsammanin bom ne, domin ƙara ce ta fashewa da girgiza wanda ta girgiza ginin, ta lalata motoci, ta fasa gilasan windo da TV da duk wasu kayayyakin amfani, wanda hatta gate ɗin gidan sai da ya fita gaba ɗaya. Haka ya tashi hankalin mutane, aka yi tunanin cewa ko bom ne aka dasa, to amma kuma a gidan matan aure me zai kawo bom? Jami'an tsaro dai sun zo sun yi aikin sa, ƙarshe aka karkare cewa gas ne ya sanadiyar hakan, kuma ko tulinsa bai fashe ba, illa kawai likin da gas ɗin ya tare a cikin gidan wanda shi ya haddasa wannan bala'i. An yi nasara ba a samu asarar rai ba, amma da matarsa da wani ƙaramin yaro suna asibiti suna karɓar magani. Da fatan Allah ba su lafiya, shi kuma Allah ya taƙaita masa wannan masifa. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 51. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.